Dan ki gane mecece duniya, ba gurin yan boko zaki tafi su yi miki fashin bakin duniya ko wani, a'a, duk ƙarya ce wannan. Suka ce ayoyi guda uku a cikin Qur'ani Allah ya mana bayanin haƙiƙanin ta'arifin duniya. Duk wanda bai iya fahimtar duniya cikin wannan ayoyi guda uku ba, na rantsi da Allah ba zai fahimce ta ba, kuma sai ta halakar da shi. Aya ta farko a suratu Yunus, sai Allah ya ce innama mathalul hayatid dunya. Kun ga misalin wannan rayuwa ta duniya da kuke gani? Sai Allah ya ce kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka zubo da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ard, sai ya cakudu da me? Da ƙasa, ya zama tabo. Dama manoma sun yi shuka. Allah ya ce mimma ya'kulun nasu wal an'am, daga abin da mutane da dabbobi suke ci. Hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha, sai da ƙasa ta ɗauki adanta, ta ɗauki haramarta, noma shuka ta fito ta yabanya, wa zayyanat, gari ya kore shar, ana jira a girba abin da za a ci. Allah ya ce wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, ma'abota gonaki suka sakankance, suka sami yaqini, azzannu bi ma'anal yaqin, cewa tabbas za su girbi wannan amfanin. Allah ya ce ataha amruna laylan aw nahara, kawai sai al'amarin ya zo mata da rana ko da daddare, faja'alnaha hasidan. Allah ya ce muka mai da ta zama karmami, irin icen da ake ɗauka bayan noma, kara da ake zuwa a gasa gurasa da shi da sauransu. Allah ya ce ka allam tagna bil ams, kai ka ce jiya ba ita ce ta wannan koren ganyen ba, ba a more ta ba, ba a girbe ta ba, Allah ya ƙone ta, ka allam tagna bil ams. Sai Allah ya ce kadhalika, kaga yadda kaga wannan misalin, nufassilul ayati, muke rarrabe ayoyi, amma liqaumin yatafakkaru, masu tunani kaɗai suke iya ganewa. Kun ga a wannan ayar sai Allah ya mana misalin gona da ta yi yabanya, har ma'abocinta ya dinga tunanin zai ribace ta. A ƙarshe sai Allah ya haramta mishi cin ribar ta, kamar yadda Allah ya faɗa a can, ya ce cewa fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin, ko an ighdu ala harthikum in kuntum sarimin, fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulanna al-yawma alaykum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun. Aya ta biyu a gurguje, sai Allah ya kawo mana suratul Kahfi. Sai ya ce wadrib lahum mathalal hayatid dunya. Su masu ruduwa da duniyan nan suna ganin za a dawoma, suna ganin nan ce maraya, suna ganin nan ne gurin jin daɗi. Buga musu misalin rayuwar duniyan nan kama'in, sai Allah ya ƙara ɗauko ruwa. Kama'in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai Allah ya ƙara ɗauko dai wancan statement ɗin na suratu Yunus iri ɗaya, sai ya ce fa asbaha hashiman, kawai sai waye gari ya zama karmami, tadruhur riya. Idan karmami ya zo babu komai a jiki, me yake? Iska tafiya take da shi. Allah ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Dan ka gane wannan duniyar, abin da ke rudan mu na dukiya da 'ya'ya su ne hadarin cikin ta. Allah na gama aya kuma sai ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Ina fata an gane alakar wannan ayar da ta gaba. Dukiyar nan da 'ya'ya da kuke ƙoƙarin rabuwa da Allah saboda su, sai ka tara ta ta haramun. A ɗanka ko yayi ba daidai ba, zaka goyi bayansa ko da zaka bar Allah. Allah ya ce to su ne adan rayuwar duniya. Aya ta ƙarshe sai Allah ya bamu ita a can cikin suratul Zariyat ko suratul Hadid. Sai Allah ya ce inna ma mathalul hayatid dunya, ko kuma menene, subhanallah, suratul Hadid Allah ya bamu labari yake cewa menene hadhil hayatud dunya lahibun wa lahun wa zinatun, ko wannan duniya da kuke gani wasa ne. Yadda kaga draman nan da kuke ta kalla, episode kaza ya fito, kaza ya fito, hakki kuka, wai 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 Nafisa Abdullahi an cuce ta, ko an cuci Gabon, ko wance. To wallahi yadda kika ga wannan kukan da kika ya tafa haba an mansura, haka duniya take. Ki daddara ke ma yanzu drama ce a duniya. To yanzu dan Allah ya dan drama kuma zai kalli drama? Ke fa rayuwar ki wasa ce, kuma a cikin wasa kika zo kina kallon wasa. Sai Allah ya ce to ka gaya musu la'ibun wa lahun wa zinatun, ado ce. Leshin jikin wance ya da nawan an Allah ya kuɗin leshin ta ya kuɗin nawa, kai amma na kaskanta wallahi, gidan bikin nan da ma ban je ba, sai na ji duk na tsani kayan da na saka na wance ya fi nawa, saboda mai wazinatun. Wata fakhurun bainakum, alfahari ne tsakaninku. Gidan wance akwai sola, gidana babu. Wance an sai mata injin wanki, ke naki mijin sai ya siya, ko sata ne ya siyo miki, baki damu ba, a je a shiga wuta. Shine wata fakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Kuma me rigegeniya ne da tsere gurin me tara dukiya da 'ya'ya. Wancan mun yi aure shekara biyar biyar da aure, yanzu ɗana ɗaya nata guda uku, me yasa Allah bai bani ba? Kaza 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 da sauransu. Kin manta Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ta yi ƴaƴan nan nata guda huɗu da ta haifa a auren shekara 10 duk jarrabawa ne a tare da ita. Ta yi duk cikin su ba wanda za ta ji daɗin sa. Ke kuma wannan ƙwaya ɗayan ta yi shine sanyin idaniyarki. Ki rabu da Allah mana a cikin aikinsa.
Sai Allah ya ce kamathali ghaithin. Kun ga dai an dawo wancan ayan mal, an dai dawo gidan jiya. Kawai abin da aka canja shine wancan an ce ma'in anzalnahu, amma an ce al-ghaith shine mai girgije. A'jabal kuffara nabatu. Al-kuffar bi ma'ana nan ana nufin manoma ne, wanda manoma suka samu, wato ajaba, wato ya burge su, ruwa ya sauko, ana ta ruwa marka marka, gona tana tafiya daidai. Allah ya ce thumma yahiju, shikenan sai ruwa ya ɗauke, fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Kawai sai gashi nan ya zama shi ma wato ya bushe, sai ya zama kaman karmami. Sai Allah ya ce wannan ita ce duniya, amma in lahira kake nema to ka sani wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan. Sai Allah kafin ya kawo gafara sai ya fara kawo azaba, saboda a nuna maka ka san Allah fa yana da azaba. Shi yasa ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna adabi huwal azabul alim. To wannan idan mun taƙaice ga baki ɗaya, ita ake kira duniya. In ka fahimci wannan misalin, to sai kai aiki da hadisin manzo Allah sallallahu wanda zan rufe da shi. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mishi yadda, ya zo wajen manzo Allah sallallahu, akwai inda sahabbai in ba su ga annabi a gida ko masallaci ba sun san yana wani waje, akwai guraren hutawar manzo Allah daban-daban. Yana zuwa gurin annabi sallallahu a wannan waje, sai ya tadda annabi yana kwance ko yana kashin gida a tabarma ta kaba, tabarmar kaba. Gashi kuma kafadar manzo Allah nan a dan buɗe take, da haka nan hannunsa kafaɗarsa gaba ɗaya shatin wannan shimfiɗa ta tabarma duk ya fito ya yi raɗo-raɗo a nan ɗin manzo Allah. To malam, jiki ne jikin madara, sallallahu alaihi wasallam. Yau ko ni baki kirin malam, idan na kwanta a tabarma ai shati zai ko ina kuma ga manzo Allah sallallahu kyakkyawa fari. Kai kawo ko dole ko ya ko kuda ne ya cije annabi ko sauro ne, sai kaga alamun borin jini ya fito, saboda a nuna ma fatar original ce, not photostat copy. Da haka da ya ga wannan, Abdullahi dan Mas'ud sai hankalinsa ya tashi, ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, kai ne abin nan ya fito? Ya ce ya ma'aikin Allah, ya kake kwance a nan gurin? Ya ba za ka yi umarni cewa mu nemo maka, law ittakhadna laka wida'an taj'alahu 'ala al-hasir, mu je kasuwa mu siyo maka dan carpet mai dan taushi ka dan sa akan wannan sai ka kwanta, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Sai manzo Allah ya ce da shi, ya ibn Mas'ud, ya kai dan Mas'ud, mali walid dunya, me garin gamina da duniyan nan? Me ya haɗa ni da duniya da har zan kwanta a shimfiɗa mai taushi? La ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, ku ji wannan fa. Annabi ya ce mali walid duniya, me garin gamina da duniyan nan? Yanzu har duniya ta kai kima da daraja a gurina da zan ɗauko shimfiɗa mai taushi in kwanta mata, in ji manzon Allah. Sai ya ce to bari ka ji, inna ma ana lid duniya, misali na da duniyan nan idan kana so ka sani, karakibin, kamar mahayi ne, matafiyi da ke kan dabbarsa ko jakinsa ko raƙuminsa ko motarsa ko baburinsa ko kekensa yana tafiya, istazalla, sai rana ta dame shi, ya ji rana ta dame shi, sai ya samu wani guri ƙarƙashin inuwar bishiya ya ɗan sauka zai huta ya ci gaba da tafiya. Yanzu dan Allah, matafiyi, kina tafiya zaki tafi Kaduna ko Zaria a mota, sai direba ya dan tsaya a gidan mai, masu dan fitsari su je su yi, masu dan shan ruwa su sha, wata ta dan gaji ta miƙe kafa, sai kika ce kai direba, da Allah iskar gidan man nan tamun, da Allah mu bari mu kwana a nan, gobe sai mu karasa Zaria. Zai yiwu? To haka annabi ya ce ni kamar mahayi ne a duniya nan da ya dan zauna ya dan sha iska, minti 5 ta ishe ni in ci gaba da tafiya. To wai fa a duniyan nan, saboda bamu gane ta ba, shine yau mutum zai je, direba ya ɗauki fasinja mutum 10 a sharan, an sauka a gidan mai, wani in ya sauka sallah ce a gabansa ko zai je ya sallah, wani ana sauka zai dan zagaya baya dan kunna sigari ya sha, wani ana sauka sai ce kai ni yunwa nake ji, bari in siyo lemo in sha, wani ana sauka sai ce ni ba abin da zan, kawai kafata nake so ta miƙe in dawo. Kowa da uzurinsa ko? To haka duniyan nan kowa da uzurinsa. In na Allah ne kai, to ke ce waccan mai sallar, kin tafi kina sallah. In na banza ne kai, shine wanda a minti 5 ɗin hutawa a tasha ko a gidan mai sai ya sha sigari. To wai wannan rayuwar da ake, sai kika ce kai, a wannan dan hutun da za a yi, barin saci, barin na ga jakar wancan akwai kuɗi da za a mota, barin dan saci kayanta a wannan dan zaman. To shine misalin zaman duniya. Da haka Allah subhanahu wataala ya bamu ka'ida, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.